Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wani lokacin a wani sabon shirinmu na Mazan Jiya. Kamar yadda kuka sani, shiri ne da muke tattaunawa da mashahuran mutane waɗanda suka yi gwagwarmaya a rayuwarsu, walau a fannin kasuwanci, aikin kamfanonuwa, aikin ɗamara da dai sauran ayyuka da ɗan adam yake gudanarwa a rayuwarsa ta yau da kullum. Wani lokacin ma shirin Baraden Fama ko kuma shirin Mazan Jiya yakan tattauna da masu riƙe da masarautun gargajiya, 'yan siyasa, domin mu ji irin faɗi tashi da kuma gwagwarmayar rayuwa da suka yi kafin su kai ga matsayin da suke riƙe da shi a halin yanzu. Masu kallo da sauraro, a daidai wannan lokacin wannan shirin namu ya samu zarafin tattaunawa ne da Malam Muhammad Abubakar, wato FNIM, saka zalika MFR, wanda guda ne daga cikin wato tsohon darakta kenan na fannoni daban-daban a jihar Jigawa, kuma da shi ne za mu tattauna akan abin da ya shafi rayuwarsa, gwagwarmayar ayyuka da ya gabatar da kuma abubuwan da suka shafi rayuwarsa daban-daban a faɗin Najeriya da ma sauran wurare daban-daban da ya gudanar da ayyukansa. Sunana Muhammad Suleiman Yobe, nake cewa ku biyo mu domin ji da kuma kallon yadda shirin zai kasance.
Albishirinku masu kallonmu, muna farin cikin sanar da ku cewa za ku iya kallo tare da sauraron labaran Tozali sau biyu a kowane rana. Za ku samu rahotanni daga sassa daban-daban na gida Najeriya, ƙasashen Afirka, labaran duniya, wasanni, kasuwanci, tsaro, siyasa, har ma da labaran nishaɗi. Za ku iya kallon labaranmu na farko da misalin ƙarfe 1:30 na rana zuwa ƙarfe 2 na kowane rana. Haka zalika za ku sake kallon zafafan labaranmu da ɗumi-ɗumi da misalin ƙarfe 9 zuwa 10 na kowane dare. Jin daɗinku shine namu, Tozali TV, idonku a ko'ina.
Masu kallo da sauraro, barkamu da dawowa. Kuma kamar yadda na ambata, yanzu za mu shiga cikin tattaunawa tamu gadan-gadan ba tare da ɓata lokaci ba. Malam Muhammad, barkanka da shigowa gidan talabijin na Tozali.
Barka ka dai, Malam Suleiman.
To, barka dai. Ni da masu kallo da sauraro za mu so mu ji tarihin rayuwarka.
To, kama ka faɗa da masu sunana Muhammad Abubakar ko? Ni mutumin garin Kazaure ne a jihar Jigawa. Kuma a shekaru na yanzu kaga na fi shekara 70. Kuma ni na fara rayuwata a matsayin malamin makaranta. Ita ne ta yi har ƙarshe. Na koyar a firamare, na koyar a sakandare, na koyar a Teachers College, na koyar a polytechnic, na koyar a College of Education. Tafiya ta yi tafiya, duka ban canja ba. So tunda na da a Kano muna da Institute for Education, kuma a sanda muka fara ai ba a yi Jigawa ba ma. Yawwa, so Kano muke gaba ɗaya. To ina nan a Institute for Education as a lecturer a lokacin bayan na bar Ministry of Education. Ka san a lokacin in kana teaching a secondary ko abu kana iya canja wuri. To sai na ga ana buƙata ta a ita Institute for Education ta Kano ta da. So 1983 sai na dawo ita Institute for Education under College of Education. Ita ce tana nan wadda yanzu ita ce university ko Sa'adatu Rimi University ko?
Wacce aka maida ta university.
Yawwa, ko da ke an ce sabon gwamna ya zo ya mai da ita ne a kwalejinta. To nan na koyarwa masu NCE da ɗalibai daban-daban. To daga nan kuma sai na koma harkar administration. Muka yi ta tafiya a nan Institute for Education har sai da na kai deputy registrar in charge of student affairs na Institute for Education gaba ɗaya. Sannan ka san makarantu gare ta kashi-kashi, akwai a cikin Kano, akwai a Audu Bako a Ɗanbatta, akwai a Rano Institute ta rural. So babban wuri ne ƙwarai da gaske. To a nan muka samu training da ƙwarewa da mutane daban-daban, da wanda suke 'yan ƙasa da ma baƙi, Turawa, Indians, duk mun aiki tare. To kwatsam sai aka yi Jigawa ko a September 1991. Yawwa. To amma duk da haka ban tafi Jigawa ɗin ba, ina Kano sai da bayan shekara ɗaya. Saboda haka aka yi kwamiti da shi farkon administrator, Colonel Olayinka Sule, sai ya ce ya Ya yi polytechnic. Saboda haka aka tsamo irin mu 'yan asalin Jigawar, aka ce to mu zo mu yi shawara ya za a yi wannan polytechnic ta tashi da ƙafafunta. To tun da dama mu nan mun tashi a Kano, mun kai har matsayin deputy registrar, kaga abu ne mai sauƙi a wurin. So shine muka yi ta, muka yi campus campus a Haɗeja, a Dutse da Kazaure, aka yi headquarter a Kazaure. To Dutsen sai aka yi College of Business and Management Studies. Shine ni ne farkon daraktan ta a 1992. Haka muka dinga tafiya. 1994 kuma akwai wani aka sake administrator, Colonel Ibrahim Aliyu Haji, shi ma Allah mai rasuwa. Shi kenan, shi ne wanda ya naɗa ni rector. To saboda haka aka yi ta tafiya, muka yi ta gwagwarmaya da sauran polytechnics a Najeriya ko ina, ba inda ba na zuwa ba abin da aka san mu kaman tsohuwar polytechnic. Saboda an yi gogayya sosai, alhamdulillahi. To ina nan 19 2000 dai, roughly January, aka naɗa ni permanent secretary na Ministry of Education na Jigawa. Lokacin ne shekara 2 aka ce ana son a yi gyaran yadda yaranmu ba sa cin WAEC. To akan haka, saboda tun a lokacin ina da membership na Nigerian Institute of Management, saboda haka sai na yi magana da WAEC, suka turo delegate suka zo. Na ce to WAEC, yaranmu ba su cin jarabawa, sai su ce Hausa da IRK, su ci geography, su ci agriculture, amma physics, chemistry da biology, sai a ce yaro ya ci biology amma bai ci chemistry da physics ba, ba magana.
Ba magana tafiya makaranta.
Na ce to ko ku gaya mana dalili ko kuma mu daina hulɗa da ku, mu koma mu zama mu a NECO. To shi wanda aka turo din sai ya ga akan teburi na sa an sa Muhammad Abubakar, Fellow, Nigerian Institute of Management. Ha, sai ya miƙe sai ya ce, "Permanent secretary, are you a fellow? Kai fellow ne na Nigerian?" Sai ce ƙwarai kuwa. Ya ce ai shi kan ka zama fellow a NIM, shi da yake mutumin Abeokuta ne, amma kaza ya aka yi? Na ce ah to ba zuwa ake a rijista ba, ni ma na rijista. Shi kenan sai magana ta canja. Sai ya fito ya gaya mana ƙarara, ai duk Jigawa marking da ake na yara a jarabawa, a 60% ake marking ɗinsu. Na ce ah to me ya ci 40 ɗin? Sai ya ce ai ba a kawo continuous assessment. So ina ce to gaya min yadda za a yi. Sai ya ce ai ga yadda ake, ga yadda ake. Take muka canja tsari, wanda suke sun zo sun cunkushe as daraktoci, na baza su, na mai da su duk zone zone. Da ce ku je a ci gaba da yadda za a yi tsari, a riga inspection. Kaji yadda aka yi, wasu ba su samu ci gaba ba sai da ne wannan Allah ya ɗaga su. Kana a san darakta ba wuri, duk kun cike a cikin shi ne aka baza su, kowa sai aka miƙe tafiya. Cikin shekara 2 magana ta canja. Ina da contact a University of Ibadan da wani mutum wanda yake ƙwararre ne wajen koyar da yin WAEC da physics da waye. Na nemo littafansu da yake, na ba su dama aka canja. Shi ne Allah ya taimake mu. Sai ya ce to a tsame mai yara makarantunmu gaba ɗaya, a ciro mai biyar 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 biyar. Shi ne tunda na taɓa rector, tunda ita Ministry of Education a nan take garin Kazaure. Na yi rector a wurin, saboda sai na ce a bani aron laboratory da ajujuwa a nan. Na aje waɗannan yaran na makarantu 'yan Jigawa biyar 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 ɗin nan da mata. Na ce to tunda muna da makarantar 'yan mata, su su je can su zauna, amma in za a yi karatu su zo nan polytechnic a yi amfani da laboratory ɗin. Na janyo malamai biyu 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 daga ko ina na ba tare da ƙarin kuɗin
komai ba.
Dukkan su wanda suka taru nan ba wani bai ci WAEC.
Masha Allah.
ABU ta ɗauke su da yawa da sauransu ba. Shine har a lokacin suka bani, bayan wasu shekaru da dama suka kira ni, ce ai ni medical doctor ce, wannan ya ce ni injiniya ne, ai kai ne wanda ka sa ka tara mu a abu. Sannan ma na manta.
Duk sun zama manyan mutane.
Sun zama manyan mutane.
Na'am, masha Allah.
To wannan haka ta rayuwa ta taho a haka. To empower people, ka taimaka wa yara su tashi, ba sai ka ba da kuɗi ba, ka ba su hanyar da za su yi karatu su nemo kansu.
Sosai.
To wannan shine suka bani wannan award ɗin, na je ABU aka bani, na yi mamaki ƙwarai da gaske, duk wasu na manta da su. To dukkan su wasu suna final year za su gama yanzu. Ka san duk manyan mutane, kila in suna jin mu suka gani za su tuna ni.
Ƙwarai kuwa.
To haka rayuwa ta take. To da aka na tafi a haka, bayan ina nan sai aka ce to bayan na bi education sai aka ce science and technology. Na tafi science and technology. Duk wanda ya san Jigawa ya san labarin Galaxy.
Sosai kuwa.
To ni ne permanent sakataren da na yi gogayya da Turawan America A gama wannan aikin. Kuma aka gama, aka yi launching. To, in taƙaice ma labari shine yanzu fa kake cewa wai ake cewa Galaxy a nan Abuja.
A nan Abuja.
A ya kwacewa aka yi. President Obasanjo shi ya yi mana, ya yi wa Jigawa dabara, amma kuma da sanin gwamna aka saye, aka ce yanzu shine na ƙasa gaba ɗaya.
Kamar ku a wannan lokacin ba ku yi ƙoƙari na ganin cewa kar hakan ya faru ba?
Ya za a kai kana ma'aikacin gwamnati, idan gwamnan ka ya ce a yi haka ɗin, ya za ka
yi? Misali in kuka nuna masa amfanin hakan.
Ba mu so ba kam, saboda mun so a ce Jigawa ta ci wata kau wahalar da ta sha aka yi wannan. In na baka labarin yadda aka yi wurin ya tashi, ya kamata a ce Jigawa ce take amfana da wannan wurin, domin a lokacin banda South Africa ba inda ya fi Jigawa waɗannan na'urorin da za ka iya yin abin da sauransu. Akan haka DFID tana intervention, tana mana harkar ruwa da harkar tafi da mulki. Da suka zo suka ga wannan broadband, aka ce a je a yi wa baƙi bayani. Tunda ni ne permanent secretary, na je ne bayani da sauransu. Take wanda wakilin majalisa daga na Ingila ya bani katin shi, ya ce to in akwai yanda za a yi a yi haɗaka tare da Jigawa da Oxford, University Oxford, na harkar koyar da mutane a ƙwarewa ta harkar kwamfuta, za a iya yi, kuma aka yi.
Jigawa, eh. Masha Allah.
Yanzu haka deputy chief of staff na president, Sanata Ibrahim Hadeja, yana daga cikin wanda suka amfani zuwa Oxford suka yi wannan karatu.
Tsohon sanata dai na Jigawa.
Kwarai da gaske. Ai, yana da certificate ɗin kwamfuta a hannunsa na Oxford. Yana daga cikin wanda muka ba a lokacin tunda yana SSG a lokacin. Na ce mai gina SG, in kana sha'awa sai in sa in rubuta in tura. Duk inda na tura a Oxford a gani na sa hannu, za a je. Ko da ma sun fasan wanda suka kware su zo su yi irin wannan training. So a taƙaice ina baka labarin yanda da Jigawa a yanzu wannan kadai ya ishe ta jarinta, da an ƙyale ta riƙe wannan Galaxy din.
To kamar misali a wannan lokacin da wani abu ita gwamnatin tarayya ta canja Jigawa wani abu, ko kuma dai haka kawai dai, ko akwai wani abu da
Wani kasan ba za mu sani ba, saboda mu ba 'yan siyasa ba ne, mu ma'aikatan gwamnati ne.
Ma'aikata ne, na'am.
Yawan dai aka ce ka ku je a zartar, haka za ka yi kawai. To ana wannan, bayan Galaxy ta tafi kuma sai na tafi ma'aikatar ruwa. To a nan ne wajen kusan shekara 4. Shine wanda ake cewa ɗinnan Jigawa duk ƙauyuka an ba da ruwa lokacin da muka yi ne. Saboda shi a lokacin gwamna shi ya je ya sawo injina ƙanana ƙanana, ba irin manya-manyan injinan na yin borehole ba. Ya je ya sayo su da wani bature, aka zo aka ce to gashi a training mutanen su je su dinga yin rijiyoyi a ƙauyuka inda duk ake matsalar ruwan sha. Aka yi kuma aka yi nasara.
Masha Allah.
To kaga duk wani abubuwa ne in na tuna, inda yanzu zan rubuta memoir ɗina, zan ga tuna da wannan abubuwan da ne taimakawa mutane harkar ruwan sha, saboda mutanen mu na shan ruwan da ba shi da kyau. Amma wannan borehole ɗan ƙarami za ka yi, inji ne da ka yi a rana ɗaya sai kai guda uku.
Sosai.
To haka muka yi wannan. To shi da kuma daga nan sai aka zaɓe ni national president a Lagos. Ni ne president na 15 a tarihin Nigerian Institute of Management, Chartered Institute ce. A 2000 and 2005 ake cewa ko?
2005.
Yakwa. To a lokacin da aka zaɓe ni president a Lagos, duk shugabannin guda 14 aka yi a shekara 45 duk daga Lagos suke.
Kai kaɗai ne ka zo ba daga jihar Lagos.
Ni Allah a wannan shekarar sai Allah ya ɗauko ni daga baka ko ina sai daga Jigawa. Wato shine aka zaɓe ni. Guardian Newspaper ta buga a sai ka ce ai NIM ta yi sabon president, sunan shi Abubakar. Abubakar.
Abubakar.
Daga ina? Aka ce wani ɗan Jigawa ne. To wannan kuma da ikon Allah ne, kuma da abin da ka sa a ranka kana so ka yi, kai nasara. Ga mutane wanda suke sauraron mu da yara matasa masu son, masu saurin su zama wani abu, duk abin da ka sa a ranka kana yi kuma ka dage kana yi, za ka yi nasara. Tunda a lokacin da aka zaɓe ni, ai akwai wata dokta lauya, matar wani hamshakin ɗan Legas mai dukiya. To amma ka san a ita institute ɗinmu ba kuɗi ke zaɓen ka ba. A'a, kai za ka ce me ka taɓa yi, me za ka yi wa institute. To kaga dai a lokacin da aka zaɓe ni, banda ni da wani da ana ce mai Professor Zakari daga ABU, mu ne mu biyu a council daga arewa.
Gaba ɗaya.
Da sauran 20 da wani abu daga ƙasar Kudin Najeriya ne da Yarbawa da 'yan South South, amma sai a ce to a zaɓe ka bisa wani cancanta ka kawai. To amma mun san zaɓi ne na Allah, ba dabara ba.
Ya rayuwar ta kasance bayan an zaɓe ka? Akwai wasu ɗan abubuwa da aka samu na canji ko kuma na
Haka gaske kuwa. Ai a lokacin da ake wa NIM ake cewa, a kai NIM ai in ba kai, in ba Bayarabe ba ne ko in ba ɗan Lagos ba ne, wa ma san da kai? To sannan kuma ana ji da ita, inda aka yi ma ka zama member, an san ka san abin da kake, saboda a lokacin ai manyan kamfaninnika irin su UAC, su Pfizer, su ai su suka yi ta, suka kafa ta da Turawa da waye. To saboda haka sai abin da na canja mata fuska shine sai na riƙa janyo, tunda daga baya ai ta zama dokar ƙasa ka zama memba idan dai za ka riƙe matsayi as a manager. To a dokar ƙasa a yanzu tana nan fa, sai kana da training na manager professionally. To saboda haka sai na, tunda ni na san daga public sector nake, ɓangaren gwamnati, duk sauran ɓangaren kasuwanci ne da kamfaninnika na manya na duniya. To sai na riƙa janyo mutane ke cewa, to ga fa abin da dokar ƙasa ta ce, ko kai soja ne, ko kai likita ne, ko kai ɗan jarida ne, Malam Suleimani kamar kai, to in dai za ka kai matsayin da za a ce ka riƙe ofis babba a manaja, to sai ka yi zama professional member. To ita ne ta ƙoƙari, inda ana ganin ta bakin ta Lagos, na riƙa fito da ita fiye da Abuja ma. Sai ga ta a Kano, sai ga ta a lokacin da na yi visit wata ran a Abia, gwamnan Abia na da, wannan wanda yake sanata yanzu, ai shi ne ya riƙe ni ma, ya ce ai sai na yi kwana 2 ya gani a Umuahia. Ya ce tunda ba su taɓa ganin president na NIM ba sai a lokaci. To na yi, na tafi duk ƙasa na zagaya cikin Najeriya, ba inda ban je ba a Najeriya, saboda ita in faɗakar da yanda amfanin zama professional member na wannan abun ba. To kaji inda na sadu, na haɗu da jama'a daban-daban da rayuwa, ba kuma nan wa cikin nan ba, har waje. Saboda NIM tana da alaƙa da manya-manyan business school a duniya, irin su Manchester Business School, irin su Stellenbosch University Business School ta South Africa, irin su Georgetown University Business School nasu na America, su Canada, duk ba inda ban sa ƙafa.
Wani abu da mutum zai yi tunani, ko ni ma nake tunani, shine ya aka yi ka samu har aka zaɓe ka ɗin? Me ya faru?
Eh, haka wato ka dukan a zaɓe ka dai, ka san sai an zaɓo ka a ƙasa gaba ɗaya, ka je ka zama council member. Akan yi wannan taron duk shekara, amma zaɓen da ake duk shekara 2 ake zaɓen council members, wanda za a yi taro a wata ƙasa, a wani gari, ko Abuja ko a Lagos. To sai ka zo ka ci, kuma shi ba a campaign kamar yadda ake abu, sai dai ka ba da CV ɗinka, sai a buga, sai a ba duk members na ƙasa gaba ɗaya, ba fa wai tsiraru ba.
Kowa sai an bashi.
Kowa ya zo ya ganka, a fito da kai, kai magana, ka ce ni ne wane, na taɓa kaza, na taɓa kaza, na taɓa kaza, kuma in an zaɓe ni a NIM zan yi kaza, zan kaza. To haka ake yi. To daga nan sai ka zama council member. Kuma kana nan kana zuwa council member, ka yi committee member, ka yi chairman, ka yi ta tafi. Ba a rana ɗaya kawai za a ɗauka a ce waya a ne ka ba. Amma ina nan tun da na zama director na Institute na Jigawa, na farkon director ina 92, ina director College of Business and Management Studies. To daga nan ne ƙoƙari na zama member, na yi ta tafiya har aka zaɓen council member. Zan tafi da safe, in za a tafi za a yi meeting na council, in hau jirgi Nigerian Airways in je Lega a yi meeting da ni, in dawo. Haka na ta yi year in, year out, har Allah kai ni matsayin da na zama ƙwararren council member wanda in ya faɗa za a saurare shi. To a nan ne ake cika ciki, ake tacewa. Idan lokacin zaɓe ya yi, a zaɓe ka president, to sai a ce to wa ake ganin ya cancanta ya zama president? Tunda ni ban ma ce in zama ba, kawai sai wani ya ce ai Muhammad Abubakar.
Wani wani. Kawai.
Kenan. Waye goyi baya ga abin nan? To ita kuma ga ita kuma deputy president ce fa a lokacin. Ita ake jira zaɓe ta. Yan uwanta Yarbawa suka ce a ba za su zaɓe ta ba saboda ta taɓa yin wani abu da ba su so.
Suka ce don haka suka kai.
Duk abin da ke ana kallon ka haka yana take.
Ba kamar
ko a zo wurin taro, ko kai wata magana ko wani abu, to sai ka iya bakinka, sai ka iya hulɗa da mutane.
Sai ka iya mutunta na gaba da kai. Duk wannan shine aƙidar NIM da kuma kamanta gaskiya a aikinka.
Kamar misali shigar ka ƙungiyar da kuma shugabancinta, akwai ta yaya ya taimake ka a rayuwa misali?
A ba da gaske kuwa. To ai kaga daga nan ina can 2007 ya kamata a ce na gama. To kafin wannan ma sai na ba takarda ta barin aiki ta Perm Sec. Sai ne concentrate, na ci gaba da zaman Lagos in ga na iya aiwatarwa, saboda shekara 2 ake yi, ba a wuce haka. In tabbatar tun da an ce ni ne na farkon da na taba na zama president ba daga cikin Lagos ba ko to in ka ce daga cikin ko kabila, ko addini, ko Ɓangaranci, addini ne na farko.
Addini, ɓangaranci haka. Duka ne ƙwarai.
Ba a taɓa yin musulmi ba sai ni, ba a taɓa yin ma'aikaci na ɓangaren gwamnati ba sai ni, ba a taɓa yin Ɗan arewa sai ni.
ɗan arewa ba. Sai kai.
To kuma ka san a tsarinmu na NIM ba kudu ba arewa fa.
Ƙasa ɗaya ce kawai.
A'a, ai shi yasa ake son in aka baka ka tafi da ake cewa code of conduct ɗinmu na kasancewa ka mutum. Za ka ɗauki kowa ɗan Najeriya ɗaya ne, kowa daidai yake da kai. Kuma za in ka tashi yinka a matsayinka na ma'aikaci, za ka yi aikinka ka yi bisa adalci. Ba dan sai ka ga mutum ko yana da maki irin naka ba, ko yana da gemu irin naka ma Suleiman. Yawa, to irin wannan ne.
To ya rayuwa ta kasance bayan ka kammala a matsayinka na shugaban ita wannan ƙungiyar?
Madalla. To kuma daga nan kaga na bar aiki na na jiga, dama na sauka, kuma dama shekarun sun kawo kaf da in bari. Kuma na gama wannan na Lagos. To amma kar ka manta, duk abin da kake yau in kana yi a hankali zaka sadu da jama'a daban-daban daban a duniya.
Sosai.
To shikenan sai na zama consultant. Wanda zai je ya ba da kasida, wanda za a kira shi ko a ba da shawara ko me kaga ya dace. Shikenan yanzu kamar misali da ka kira ni ɗin nan, inda consultant zan ce to ai ma Suleiman sai ka biya ni saboda ni consultant ne. To irin wannan. To amma tunda zan zo in tattauna domin wannan ya zama hanya ce da matasanmu da wanda za ta su gane cewar abin da duka sa a gaban ka kana yin ka tsakani da Allah, ka yi haƙuri, za ka yi nasara. To irin shi ne. Sai gani yau sai ka ji ni yau ina Ingila, gobe ina America, ina Canada, ina South Africa, har China. Sai in je inda zan ba da kasida, in ba da dan bani abin da aka bani, in dawo. Sai in dawo gida kuma zauna dan gurgura har wata abin ya sake fitowa. To ka da aka yi.
Masu kallo da sauraro, kada ku shafa dai shirin Mazan Jiya ne ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Tozali da ke nan babban tarayya Abuja. Kuma a daidai wannan lokaci muna tattauna ne da Malam Muhammad Abubakar. Ku dakace mu, idan muka dawo shirin namu zai ci gaba.
Ku kasance tare da shirinmu na Kallabi a kowane ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na yamma. Haka kuma za mu sake maimaita muku shirin da misalin ƙarfe 12 na rana a kowane ranar Lahadi.
Masu kallo da sauraro, barkamu da dawowa. Kuma shirin Mazan Jiya ne kuke sauraro tare da kallo daga nan gidan talabijin na Tozali da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Kuma a daidai wannan lokaci muna tattauna ne da Malam Muhammad Abubakar, wanda muka fara jin abubuwan da ya shafi tarihin rayuwarsa, gwagwarmayar rayuwa da ya sha, ayyuka da ya gudanar da kuma yadda aka taimaki al'umma, musamman ma ganin cewa an gudu tare an tsira tare. Yanzu kuwa hira ta za ta ci gaba. Malam, kafin mu je hutun rabin lokaci ka fara ba mu bayani yadda rayuwa ta kasance bayan ka kammala ko kuma ka bar shugabanci. Ya rayuwar ta kasance zuwa yanzu?
Haka take yadda gani din haka. Alhamdulillah, zan ce kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Na farko dai a matsayina na musulmi da kullum za gode wa Allah abin da kake, kuma za ka yi wa Allah godiya da dama shi ya baka damar yin haka. To haka nake tafiya yanzu. To amma kawai abin da zan zama bambanci yanzu, tafiyar ta gagara ta fita waje saboda matsayin yadda harkar
tattalin arziki.
Tattalin arziki ƙasar mu yake. Inda zan tafi yanzu in je in ɗan yi wani abu hakan dai in samu yar dala 5,000 ko 10,000, yanzu ba za ta yiwu ba.
Ba za ta yiwu ba.
Saboda jirgin da za ka hau ka je, da kuɗin da za ka biya, da wanda za ka kai su ko su ma su je su ƙara so ilimin ko ƙwarewa ɗin, su ma ba za su iya ba.
Ba su iya ba.
To sai dai abin da ba a rasa ba, in a nan gida ne haka ko za a kira mu ko kamfaninmu a zo a ce a to muna son ku zo ku ba mu training na iri kaza, muna son ku je ku yi mana harkar yadda ake ko ba da shawara ko tsawatarwa ko wani abu ta ma'aikata, ko ma National Assembly nan a ce a ai tsarin dokoki abin da ake cewa lobby. To kasancewar Mu wannan aikinmu ne da kuma damar da muka samu, an san mu da yawa yau da gobe. Ko a National Assembly za ka ga cikinsu, za ka ga kila akwai irin ɗalibanmu, ko akwai irin wanda muka yi hulɗa da su, ko members ɗinmu ne, ko fellows ɗinmu ne. To duk da aka zo sai a ce, "Ah, ai ga past president ya zo, ah, ina gajiya, lafiya lau." To irin wannan sai mu zo mu ce, "Ah, ai akwai wani abu da yake kasan kamar a America, ai lobby aiki ne musamman na zuwa ka je in mutum na da wata doka ko wani kamfani ko ita kanta gwamnati takan sai ta ce a je a samu wanda suka iya lobby, a ce wannan abin da muke so mu yi abu. Ba wai zuwa za ka je da bai wai ka je ka ba wani kuɗi ba, a'a, ga dalilin da yasa muke son a canja dokar nan, ko ga dalilin da yasa ake son a yi wannan dokar, ko ba ma wai ka ba, a'a, muna son kamar wuri kaza ya zama kaza. To sai a je kai, tunda Allah ya ka dan saba da su, kuma an baka bayani yadda ake so, to kai ka san a lafazin da za ka yi magana su 'yan majalisa su fahimta, su ga ba wani abu ne, wani abu ne da za a taimaka wa ƙasa ko wani abu. To duk wani aikin da muna yi. To da haka ake rayuwa.
Akwai wani abu da kai magana ɗazu, shine magana abin da ya shafi harkar da ya shafi karatu misali.
Na.
Kai malamin makaranta ne, ka daɗe rayuwarka gaba ɗaya a harkar karatu ta tafi misali. Menene yake faruwa ne harkar ilimi ya taɓarɓare, musamman ma a arewacin Najeriya?
Eh, wato dogon bayani ka tambaye ni, kuma magana tana da tafiya ce ta taho da tsawo. Idan dambu ya yi yawa bai jin mai. Kaga da ai in ka lissafa, musamman kai tun da misalin daga Yobe kake, sai ka tunani ko a lokacin ku kana secondary, secondary schools nawa gare ku, primary school nawa gare ku? To magana gaskiya, ilimi musamman a mu a arewa, dan ni in an ce lalacewa ilimi, gaskiyar magana na fi hango namu nan ya fi lalacewa.
Akan kudu?
A'a, kudu ai in ka duba duk kusan private school ma kusan sun fafi na gwamnatin yawa.
Sun fi.
Kuma abin da yasa ake private school din ake zuwa, wa'anda su da suke kai 'ya'yan su za su iya biyan kuɗin ne. Muku yanzu kai private school a nan gida, ka ce a zo a biya ma, ka sa ma a biya 'yan kuɗi kaɗan, sai a ba ma kujerunka, ba wanda zai shiga. Masu iyawa din sai irin ka, irin mai kyamara.
Irin ka dai sa.
A'a, to ai yanzu kaga ai na gama training kuma.
Bai to haka.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Yau amma inda kana da yaro a ce ma yau ko ya nursery ko ya firamare, in ka ji kuɗin sai ka ji kuɗin da ake biya na ɗan firamare ko na ɗan nursery. Mu kuɗin da muka yi har muka yi da wasu muka ba a iya biyan ma na wannan term ɗin guda ɗaya ba ma, domin mu komai kyauta aka yi mana tun daga junior firamare da muka fara ake ba mu tuwon abincin makaranta. Tun da ai ka san sai ka yi aji huɗu junior firamare ko, sannan ka ɗau jarabawa ka je senior kai aji biyar, shida, bakwai. Duk a wannan abin da ba za a yi ma a junior firamare ba uniform, amma abinci za a baka na tara, ka ci abinci ka tashi ka tafi gida. In ka je senior a baka na safe, a baka na rana, a baka na dare, a baka uniform, a baka sabulun wanki. Duk wannan fa a lokacin NA ke yi fa, ba ma ita ce local government yanzu. Now yanzu state government da local government in ka hada gaba ɗaya ba za su iya riƙe makarantun da muke da su ba.
Saboda kamar yawa da kai magana ba.
Ɗaya kenan. Na biyu, mu arewa mun yi sake, ba mu ɗauki mu ilimi da mahimmanci ba, wanda ke su a kudu sun ɗaukai da mahimmanci, ne ma number one.
Misali baka kallon kamar mutane sun fi kallon kamar ilimin addini fiye da
Ba haka bane ba. A to wannan kuma ai ka koma tun lokacin, misalin baka kudu, tun lokacin Awolowo. Ai tun 19 1955 ya fara ba da ilimi kyauta na firamare. Don in ya ce ma kyauta, sai kuma ya ce tilas.
Wajibi.
Idan baka ba da yaronka ba kuma a hukunta ka. Muku a lokacin Sardauna ƙoƙari yake ya rarrashi mutane da sarakuna cewar ka ba da ɗanka a sashi makaranta. Saboda haka masu karatun 'yan kaɗan ne. Sai a ƙarfafa ma, in ma ka ga ba ka iya karatun aka yi daga sadda ka gama junior firamare aji huɗu kan ka tafi senior, an ba za ka iya ba aka yi ma jarabawa, sai a ce to zo a koya mai harkar noma, a baka koya ma harkar noma, a baka shanu, a baka galma, amma ba za ka zauna haka ba.
Dole.
Akwai da yawan wanda ba su ci gaba ba, ba su ci gaba daga junior primary ba, ba su ci gaba daga senior ba, amma dukkan su ba wanda zai zauna haka, za a koya ma me za ka yi. Amma da tafiya ta tafiya, me ya faru? Daga makaranta guda biyu a garinku ta zama 30. Yara an haife su da yawa, ba ma karatun ake so ba. Da haka Sardauna ta fama har Allah ya ɗauransa.
Saboda mu a lokacin ai ilimin boko daga baya zo, sadda ya zo ma mu dama muna da karatunmu, muna da Arabiya, muna da alƙalanmu, muna da rubutunmu, komi namu akwai. Za a yi ma rubutu ne na ajami ko na Larabci daga dama zuwa hagu. Sai da ilimi ya zo, 'yan missionary suka zo ka ilimin nan, aka fara rubutu daga dama zuwa hagu. To ka ciro lokacin aka zo Sardauna ta fama aka fara karatu. To da aka ci gaba yanzu an san amfanin shi tun yanzu ga ka in ba dan karatun ba, ba za ka kawo nan gidan ɗakin wannan ba kai mai interview. Haka ne ma ba zan zo in magana ba. To amma me ya faru? Da ke Allah ya yi muna da yawa, kuma almajirci ɗin nan da ya yi mana katutu, ba faƙin almajirci ake ba, a'a. Yaran da za ka ɗauko yaro ɗan shekara 5 ka raba shi da uwar shi da ubansa, ka ce a kai shi gabas, tunda yanzu ba a zuwa gabas ɗin, sai a tafi wani birni inda ake da a je a bar yaron na yana shi zai riƙa yawo kafa shi ba takalmi da roba a hannu, a shi wai zai yi karatu, a shi zai tashi ya zama mutum. To kai ka san da matsala. Wannan matsalar ta sa na farko priority ɗinmu ko kuma abin da ya fi zama damu ya dame mu ba shi muka sa a gaba arewa ba. Na faɗa wannan wai don wai gwamnoni ko wai su ji haushi, a'a, haka yake, ba a damu da shi ba. Kuɗin da ake warewa na ilimi ba zai ishi a yi bayar da ilimi yadda ya kamata ba. Iyaye ba za su taimaka wa gwamnati a yi ilimi ba. Yanzu misali makaranta fa, akwai lokacin da ina jin ɗaya daga cikin gwamnoni a arewa nan ya ce ya yafe kuɗi 200 in za a koma makaranta, akwai 200 da ake biya a kai yara. Kan wannan 200n yaro sai ya kwana 14 bai koma makaranta ba. To kaga a nan da laifin hukuma, da laifin mu mutane iyaye da ba mu damu ma fa da ilimin ba. In ka ƙyale malam Bahaushe yanzu a ƙauye, in ka ce ka yafe mai kai ya kai makaranta, in kana so kuɗi ma sai ya baka. Amma fa ya yarda ya tura shi ya tafi garin wani gari kamar garin ku Damaturu, ya je can gabas ce ya je almajirci.
Hankalin shi ya fi kwanciya.
To kaga a nan shi ne janyo wannan taɓarɓacewar.
Babban abin da mai kallo da sauraro da ni za mu sani shine, to menene mafitar?
Mafita? A'a, mafita ka santa na santa. Ba mu ce a soke almajirci ba. Ai yanzu kaga akwai dokar da ta ce an yi abin da ake cewa a almajiri and out of school commission. Yaran mu almajirai makaranta da Jonathan ya fara yi ɗin nan, ko almajiri school ko da kuma yaran da sun ce an cika an ce out of school children. Ai akwai yaran da sun yi karatun firamare a kudu ko sun sakandare ba su ci gaba ba, amma suna nan a titi suna sai da abubuwa, domin shi haka zai yi, da haka yake samun kuɗin ma ya biya makarantar.
Suna gararan
Uwar shi daga sadda sai in tunda ba wani lokacin ba sallah suke ba, in asuba ta tafi kasuwa, sai yamma ta dawo a samu kuɗi. Abin da ya dame su, su samu kuɗi su biya wa 'ya'yansu kuɗin makaranta. Duk inda ka ji magana za a ce da me zan biya wa 'ya'yana kuɗin makaranta. To mu a arewa ba haka ba ne. Ai yaran da suke daga gidan aka kuɗa aka ce su tafi gabas, inda ya ma bar gidan da uwarsu yana bata abinci ya kula da ita da ba ciwo. Amma sadda zai ce yaran su makaranta, ɗakin da yaran ke kwana kuma sai ya aro ta matar ya sa a nan. To amma a nan babu wanda ya yi magana yadda za a biyo hanya a gyara. Wallahi nake gaya maka, in ana son a gyara a harkar mu ta arewa da ilimi, wallahi za a iya. Yana buƙatar gwamnoni su haɗu da sarakuna da malamai. Ya za mu gyara wannan abu? Kuɗin nan da muke samu muke banzatawa don wani abun ba ma don abin da zai mana amfani ake wa talaka ba. Ba mu ce wai gwamnati na iba kuɗi ba, a'a, ban ce haka ba. Amma akwai abubuwan da za a ƙi domin a gyara karatun ne ya gyaru. Ni kamar yadda ka faɗa, malam makaranta ne. Karatun na yi na malam makarantar, na yi na ilimin ne na malam makarantar, na yi abu. Duk yara na da suke karatu daga gida duk wani ba wanda bai sauka ba, ba wanda bai ilimin ba. To amma mi wannan mana, idan za mu matsa wa iyayen ko da taimako, a yi musu a yi makaranta a garin, a kuma yi dokan cewa tilar a yaro daga shekara 6, ka fahimta ko, zuwa 12 ka a gan shi yana yawo a gari Gararan ba, a'a, tila ka bashi je makarantar da ke garin su yayi.
Gaba ɗaya.
Amma ita makarantar a haɗa ta da karatunmu na addinin, a koyar tare da sare. Ai a lokacin da shi lokacin gwamna Sami a Jigawa, ai yayi Bureau for Islamic Studies. Wannan makaranta ita ce wanda aka yi makarantun Islamic da abu da education tare. Amma daga ƙarshe ba a Da sai a bazu a yi abin gaba ɗaya haka, amma aka watsar. Saboda haka sai dai a ce a ilimi na da kashi kaza. In ka ce kashi kaza, me za a yi da su? Ba gyaran ajujuwan ake ba, ba sayan kayan aiki ake ba, ba littafi. Kai malamai, in ka ɗauki ko guda nawa ka ɗauka, idan babu littafan aiki, babu kujeru wurin zama, babu ɗakunan gwaji da laboratory ko a secondary school, ka gaya mini za a yi karatu?
Ba zai yiwu ba.
Sai mun canja duka. Mu jama'a Arewa mu canja. Muna buƙatar karatun nan, muna buƙatar ilimi, saboda abin da ya sa yanzu muna ta kokowa da 'yan bandits masu tara mutane a Niger, a Kebbi, a Sokoto, a Zamfara, a Katsina. Ka fahimta? Muna kashe su su je a daina ko? To ai kuma nan gida muna ta barin yara almajirai, ba a ba su tarbiyyar ilimin ba, ba su yi ilimin ba, su yi karatun addini ba, su yi ba, suna ta yawo a gari. Su za su girma har su koma dajin. Kana kashe waɗancan wai dan a daina, amma ga yara suna tasowa sun kuma babu a yi musu tanadin wace sana'a za su yi idan sun girma, in sana'a ce ko ta hannu ko ta wani abu, ba a yi ba. Noman mun watsar, ya ma gagara saboda 'yan bindiga sun hana ma a yi noma. So arewa ina za ta, Malam Suleiman?
Baka ganin kamar misali matsalar tattalin arziki ne da 'yan Najeriya suke fuskanta, musamman talaka?
Yaushe aka fara tattalin abin wahala? Ai wahala da ta zo, ai ta aka fi shan wahala a yanzu, ai cikin wannan shekarun ne wannan gwamnatin da shi shugaba ya zo, shi kuma yake ganin ta hanyar da zai gyara tattalin arzikin ƙasan ta wannan matsin yake ganin za a zai gyaru.
Kuma kuna gani kuma haka ne misali?
A'a, wannan kuma sai ka tambayi 'yan siyasa.
A'a, no, ai
Yau amma mu dai muke ganin ai me ake cewa, ɓanna ba ta gyara ɓanna fa. Tilas sai ka sassauta. Kuma wataƙila ɗin kamar da ya ɗin, wataƙila za a yi nasara, amma za a sha wuya kan aje. Domin yanzu misali in abinci ya gagari mutum, yaushe za ka bai zancen kuma kai maro makaranta? In ya je makaranta an ce hukuma ta yarda ta bashi abincin makaranta, abincin bai isa. Tunda wanda kake ba aikin suke abincin ai yan kwangila ka ba. Dan kwangila tashi abin da zai kai abincin sai ya kawo yan lanwa biyu, ba zai ce ba a ce ba zai ba da ba. Muna fa da matsala. Amma a dage mu raba yaranmu da roba suke yawo a titi. Mai amfani da wannan kwamishin da aka buɗe na almajiri da out of school children waɗanda wai ba su zuwa makaranta. A'a, mai amfani da su tunda an yi dan arewa. Amma abin da yasa aka sa out of school children, su ma a kudu akwai waɗanda ai iyayensu ba su iya biyan kuɗin makaranta, suna yawo haka nan. You know, ka gane ko? Yau to wataƙila in kai amfani da wannan kwamishin din, shi ma a can zai iya nasu. Amma mu abin da ya dame mu yau, mu ga yaro dan musulmi Bahaushe ya daina yawo da roba a hannu a titi, titi, titi. Ana ruwa, Malam Suleimanu, ka ga yara ba wurin kwanciya. Dama makarantar wajen mutum kila 30 ne, 50. Ka musu rumfa guda ɗaya, ruwa ya zo ya jiƙa ta, ina za shi?
Babu.
To haka suke, sai gansu a jike.
Akwai ɗan batutuwa da ake ta maganganu akan shi saboda yanayin zuwan zamani, misali abin da ya shafi darussa ko kuma in ce courses da mutum ya kamata yana karanta a makarantun gaba da secondary school. Akwai shawarwari da zaka ba musamman iyaye da matasa akan abubuwan da ya kamata su na kalla wajen karanta?
Eh, to ai ka duba yanzu zancen kowa sai ya digiri, in dai dan kai digiri kai aiki, ta kau. An biyo hanyar da da India sai a ce mun ga mutumin a India yana da digiri yana sai da jarida. Wannan a lokacin wanda dan wasu 'yan India sun taɓa koya mana mu a irin abin nan, sai a ce a su ai in kai karatu, abin da kake karatun da za ka yi kawai ka yi ne don kanka, amma ka je ka nemi sana'arka. So yana da kyau yanzu idan za ka tura yaronka jami'a, ka zauna ku yi karatun na ta nutsu ake cewa. Ka ga sai abin da za ka iya, ba zan ce ka je kai abin da ba za ka iya ba. Ba na ce sai ka je ka yi medicine ba, ko ka yi karatun lauya, ko ka yi karatun injiniya. Me za ka iya yi? Amma kana karatun kuma kana koyon wata sana'a da za ka yi in ka gama. Duk kuma yanzu nan gaba university ɗin nan, idan dai digiri za su ba da, babu skill, babu wani da za su koyar da wata sana'a ta hannu. Yanzu akwai wata private university wadda ake cewa Babalola a kudu, ta private ce, ta wani tsohon lauya ko. Yanzu ai kasan suna nan sun buɗe ɓangare na yin entrepreneurship, wato hanyar koyan sana'o'i da waye da waye. Kuma yanzu haka ai an yi policy cewar in kana polytechnic ko wani abu, ba kawai kai karatun diploma ka fita ba, a'a, kana karatun diploma amma kana koyan sana'ar hannu, domin idan ka fita kafin ka samu aikin hukuma ka dogara da kanka.
Ka dogara da kanka.
Wanda kai kanka sai kuma ka ba wani aikin mai. To magana ita ce, Karatun da ake cewa irin karatun ta zube ake cewa ka kwasa kawai abu ta wuce. In kai ma haka za ka fito.
Akwai ɗan abubuwa da muka yi ta jin labari jita-jita da sauransu lokacin da aka ƙirƙiri jihar Jigawa. Wasu na kallon cewa akwai manufa na kai ƙaramar hukumar Kazaure zuwa jihar Jigawa. Wasu na kallon cewa kamata a ce tana jihar Kano. Menene gaskiyar ku abin da kuka sani a wannan lokaci?
Eh to, wannan ka taɓa wani saboda ta shafe ni. Ai muna kanan aka ce mun koma Jigawa. Ai kuma of course, kamar da ka faɗa, a lokacin iyayenmu da manyanmu ba su so haka ba. A lokacin sarkinmu, Allah ya ji kansa, Sarki Ibrahim, ya yi ƙoƙarin ya sanarwa da shugaban ƙasa Babangida cewar abin da aka yi bai ji daɗinsa ba. Kuma mu muna da labarin mai girma shugaban ƙasa a lokacin ya turo ya ce a ba sarki haƙuri, za a gyara. Kuma an yi niyyar gyaran, ba ta yi ba. To daga baya sai ta zama alheri.
Ta ina?
A to, ai ɗanmu ya yi gwamna daga Kazaure, Saminu Turaki.
Saminu.
Wanda ke inda kila da kanan ne kila bai zama gwamnan ba saboda babban babban gulbi ne. Amma da aka tafi Jigawan sai gashi shi ne sai ne ya gwamna kenan, na gwamna na nawa na civilian na biyu ne nake ji. Amma dama an yi administrators, an yi Olayinka Sule, an yi Ibrahim, an yi wane ne ɗayan ne, wajen uku aka yi dai. Sannan sai aka yi Ali Sa'adi ya yi, sai kuma gwamna Saminu.
Amma kuma a zahirin dama ya kamata ce kuna jihar Kano
A Kano ke, to ai mun fi kusa. Tsakanin Kazaure da Kano kilomita a 80 ne. Amma tsakanin Kazaure zuwa Dutse kilomita 100 da wajen nawa ne, da wajen 60 ko da 70 ko. Kaga in dai zancen nisa ne, muna da ɗan nisa.
Akwai abubuwa da suke faruwa yanzu haka a Najeriya, matsaloli na harkar tattalin arziki, shugabanci da sauransu. Menene kuke kallon a matsayin ku, a matsayin abubuwan da suka jefa Najeriya cikin wannan matsala da ake ciki?
Wani ɓangare?
Ɓangare na matsin rayuwa da ake fama da shi na harkar tattalin arziki, harkar hauhawar farashin kayayyakin.
Madalla, to ai wannan kuma ka sani, kai ɗan jarida ne, na sani. Kusan duk duniya an shiga wannan bala'i. In ka tuna lokacin da duniya ta fara shiga bala'in waɗannan abun, daga sadda aka yi lokacin da Rasha ta mamaye Ukraine. Wannan yaƙi da ake ta yi yanzu gashi shekara ɗin an shiga shekara ta nawa, ta biyu ko ta uku ma ko? Ai daga nan abubuwa suka fara canjawa. Ana nan, ana nan, ana nan, ana nan. Mu kuma nan sai ga mu ma mun shiga wani hali na daban. Ka san duk abin da ake ta magana dama na harkar economy na ƙasa, tattalin arziki, ba mu san wahalar ba sai da wannan gwamnatin ta zo ta ce to dama mun muku alkawarin cewar nan gaba za a cire tallafin mai.
Tallafi.
To ai Malam Suleimanu, ai daga inda Najeriya ta fara ɗanɗana menene wahalar tattalin arziki daga cire wannan tallafin. Amma a haƙiƙanin gaskiya, yanda ake cire tallafin man babu kamantawa a ciki. Ai na yi board member na PPRA lokacin da ake petroleum pricing. Ai na yi, ni na wakilci na institute ɗinmu a board ɗin. Ya yi kusan shekara ta 3 ai. Tun a lokacin da ake muke ganin cewa biyan wannan subsidy ɗin ba zai ɗore ba. Kuma tun a lokacin mu a board mun ba gwamnatin Buhari a lokacin shawara. Tilan nan gaba sai an cire wannan tallafin. Saboda a lokacin, bari in gaya ma abin da ya sa muka kasa ganewa. Idan ka tambayi Central Bank nawa ake ba da kuɗi da ake shigo mai don a samu tallafi, figure ɗinta daban. Ta NNPC figure ɗinta daban. Ta masu aje mai da Yawwa.
IPMAN.
MOMA na record ɗinsu daban. Yan IPMAN abunsu daban. Saboda haka ba za ka gane gaskiya abun ba. To duk abu in ya dabarbarce, kaga wannan da nashi, wannan da nashi, to abu ta hanyar da za a rage. Amma a lokacin baka, in za ka yi cira a gona, ai baka tuje har duka To yanda wannan shi gwamnatin da ya zo, shi wannan shugaban ƙasa mai girma Ahmed Tinubu, to Bola Tinubu, watakila shi jin zafin wannan abin da yake da labarin yanda abun ba a amfani da shi Bai kamata ba.
gaba ɗaya. yadda ya kamata.
Shi ne shi da ya zo gaba ɗaya a ran da ya aka rantsar da shi ya zo ce ya cire. Ai da sadda ya cire daga kafin ya bar Eagle Square, duk an rufe gidajen mai, ko ba haka aka yi ba?
Kwarai kuwa.
To watakila da ni a matsayina ni na manaja, yawwa, ni in ni ne ba zan yi gaba ɗaya ba. Amma cirewar dama sai an yi, ko ba daɗe ko ba jima sai an yi.
Amma da sai a fara hankali hankali, ana janyewa, ana janyewa. Da ka janye, sai kai wani abu da zai sauwaƙa wa jama'a wahala, kafin kuma kai gaba hallau ka sake janyewa. Amma yau gaba ɗaya ka ce na yanke kaza, to kan ka gyara
akwai aiki.
Akwai aiki. Shi yasa idan ka zo yawwa da mai wanda zai zo ka ce za ka gyara gida, in renovation za ka yi, ka san daga gefe kake fara, ka fara gyara nan da bakin dan kuɗinka ka gyara can, kuma gaba ka yi wannan. To shi mai girma da ya zo sai ya ce kawai ya kwashe gaba ɗaya. Shikenan, masu dama mai son yaro na son kuka ka jefe da kashin awaki.
Shikenan.
Dama su dillalan mu haka suke so.
Shikenan. Amma ya kake kallon mafitan Najeriya kafin wa'adin ita gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu? Kana ganin akwai wani haske nan gaba kaɗan?
To, wato tafiya ce da ake yin ta, ai abin ne ya yawa. Ka san bayan an cire kuma tallafin, hallau kuma sai aka ce kuɗinmu su je su nemo wa kansu daraja a kasuwar duniya.
Naira kenan.
To kuma idan kuɗinka kuma kai baka aikawa da kaya waje ka sawo su zo, to ba za ka iya gwagwarmaya da kuɗaɗen duniya a waje ba, ko na America, dala America, ko euro, ko pound sterling. In dai ba kai baka aikawa, sai dai ka karɓa, to za ka kwana a ciki. To shi yasa kaga naira, kafin naira ta farfado za ta daɗe, domin ai dalar a hannun mutane take, tunda suke da hannu kuma an yadda a aje ta ka fito da ita da kake so. To bari in gaya maka, ba za ta farfaɗo ba naira. Amma da za ka yi abu guda uku, tunda ka neman shawara.
Me da me?
Madalla. Yau kai dokar gasa ka ce dama akwai babban lauya nan Falana ya faɗa, ya ce haramun ne a ganka da kuɗin waje kana amfani da su a ƙasarka. Yanzu akwai wasu hotel ko a Lagos ko abu, sai a ce ma dala kaza, naira fa kasan baka san dala ba, sai a ce ma ai dala kaza, ko a ce ma equivalent na dala kaza. Wannan haramun ne. Ka zo ka ce ka haramta amfani da dala a fuskar kasuwanci kowane iri, ko hotel, ko sayan wani abu, ko wane ne. Ka kuma ce duk bankunan Najeriya gaba ɗaya domestic su tsaya a naira, ba su ba karɓar dala. Duk wata magana ta dala ko pound sterling tana Central Bank. Duk abin da kake buƙata da zaka shigo da shi, ka je Central Bank. In an ga mutum da dala, har wannan 'yan uwan naka da suke harkar bureau de change is illegal. Inda zaka ga dala kawai a Central Bank, ita ma sai idan kana buƙatar ta. Duk abin da zaka yi a ƙasar nan, ka ce a naira zaka yi. Idan shigowa zaka yi da kaya ko kayan aikin ku na wane ne, je ka Central Bank, rubuta application a baka. Amma in dai zaka bar dala, ha bankunan ba suke za su sai dala a kasuwar baka kasuwar ba, su aje ta kuma su fito da ita. Ai currency ɗin naka na naira, in kana son ta daraja, na gaya maka, in sake repeating, abu uku za ka yi. Na farko, ka ce duk wata currency ta waje ba ta America ba ko Ingila ko ta euro is illegal tender. Dama akwai dokar fa, ba wai babu ba. To kai enforcing, ka ce wannan duk wanda aka gani da dala, in kai aka ganka da dala, Suleiman, aka kama ka, za a hukunta ka. Ina ake son a ga dala? Tana Central Bank. Kada mutum ya aje dala ko a gida, ko a ofis, ko a ajihunka, ko a mota. Kar a yi haka. Akwai ƙasar da ta yi wannan, ta ɗan samu breathing space, ta ɗan samu ta ɗan numfasa. Sannan 'yan uwanmu da suke harkar wannan abu, a dakatar da shi, cewar a ba su shekara ɗaya hutu, ko kuma kan ɗiba da yawa a ba su wata 6. Duk kuɗi da kake, in dai foreign currency ne ko suna gidanka, doka ta ce ka fito da su ka kai Central Bank a aje maka, ba za a hukunta ka ba. Domin in ka ce akwai hukunci, ba za a dawo da kuɗin ba. Suna can a ɗakuna ko a wurin banɗaki ko a ina ne, haka suke aje kuɗin ai. Su ne suke tsakurowa, sai a watso ta, sai a ce a dala ta samu ta sako, a yanzu ta ɗan fi dala da kaza. Kana Malam Suleiman, dalar take da kwabo 75 ce.
Kun ga lokacin.
It's 5 ce abin nan. To da muka je Ingila, saboda 75 ce.
Gaba
Kwabo 75 ce take baka dala ɗaya. Pound kuma is naira to naira ne. Ai ba wani nesa bane, ko nan 1985 haka ne.
Amma ranka daɗe, magana ta abubuwan da ya shafi siyasa, mu tsammaci cewa nan gaba kenan zaka fito takara?
Na?
Mu tsammaci kenan nan gaba zaka iya fitowa takarar siyasa?
Ni Ko tunani ma. Ai ba ni ba ita, ban taɓa yi ba. Ban taɓa siyasa ba. Amma idan ɗan siyasa ya ban aiki zan masa, haka nake yi ne. Ai kaga da zan faɗi ayyukan da ne ga sauransu, ai za ga wasu 'yan siyasa suka bani aiki. Amma ba tare da ina ɗauke da kati ba ta siyasa.
Kana cikin waɗanda aka yi gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da kai misali, za ka iya cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu wajen shugabancin shi?
A to ai ni ba cikin gwamnati nake ba, ni ai chairman aka yi na yi na hukumar gabatarwa ta Federal Polytechnic ta Damaturu. Wannan gaskiya ne. An naɗa ni a lokacin Minista Adamu Adamu. Sannan na yi shekara 3 a lokacin, kuma sai aka ce min minista ya ce ni ne zan yi chairman of chairman na duk chairmomin ma na su polytechnic na Najeriya Guda 28 a lokacin, ko na federal ɗin da na federal, aka ce ni ne chairman ɗinsu.
gaba ɗaya.
To ina haka kuma sai aka ce to tunda ni ne chairman na chairman, rikici da ake yi da 'yan union, 'yan ASUU, kasan a university ASUU ake cewa.
Su kuma polytechnics.
Su kuma suna da ASUU, amma akwai nasu da sauransu. Aka ce to in yi chairman na kwamitin da zai sake daidaitawa da su don kar su tafi strike. To shine na yi wannan aikin, shi ma kusan shekara 2 ne ina yi, wanda yake wannan abin da ya taimaka shine kaga lokacin malaman polytechnic ba su tafi Aha, sai na hikima ta, tunda ni ma tsohon rector ne, yawwa, na kuma san duk na yi lecturer, na yi rector, na san bukatun da ake so, kuma akwai abin da za a yi gyarawa, wallahi ba federal government ta gyara ba.
yajin aiki.
To sai na dama da cewa ni ne chairman na chairman, sai na gane cikin korafe-korafensu kusan guda 60% da za mu iya gyarawa a cikin makaranta.
Makarantu, eh.
Ba sai an ce federal government ta yi ba. Saboda haka haka muka zauna. Wannan ministan na shari'a na yanzu, ai shi ne chairman na Yaba. Yawwa, kuma da aka yi rikicin cewar ba za a yi IPPIS ɗin nan ba, ai shi na sa chairman, na ce to je su ga accountant general. Yanzu ina tare da 'yan union din polytechnic, ba su son wannan IPPIS ɗin saboda abubuwansu da allowances ɗinsu waye ba za su shiga ba. Amma ya mana alkawarin za a shigan mana da wannan abu. Su kuma da university suka ba ma su yarda da IPPIS ba.
Gaba ɗaya ma.
A'a, ni kuma sai na lallashe su, na ce ku yarda da IPPIS, amma duk abin da kuke buƙata a samu ku. Suka yarda, union din.
Kuma an sa musu ɗin?
Aka sa. Ai ba su shi ne ba su tafi strike ba. Shi ne zaka je wai lecturer university zai ce ai lecturer polytechnic ya fi samun kuɗi. Ba haka ba ne ba. Akwai abubuwan da allowance ɗin da idan ka je ka zauna ba za ka bata ba, za ka yi waste ba, ba za ka yi sayi banza sayi wofi ba. Ka gyara ma'aikatan ka su ji daɗi, hankalin su ya kwanta, su yi ma aikin. Shikenan. Haka kuma muka yi.
A gurguje saboda lokaci, wani daga cikin matasa ya ganka rayuwa ta yi kyau, yana da sha'awa ya zama kamar ka, me sha'awar ka gare shi?
Wai yana da haƙuri. Ya haƙura ya fara tun da yar keke ya kwama tun da keke. Ai haka na yi. Yawwa, eh, haka ne. Iyayena, ina ɗan senior primary na ce a sai min keke, aka ce ba za a sai min ba sai na ci babban makaranta. A lokacin babban makaranta ba senior primary ba, aji 5 inda ake bada uniform. To haka aka yi. Daga nan kuma ina malam makaranta na sai keke. Daga nan da an tafiya tafiya na sai babur. A hankali a hankali na tafi na je NYSC, na dawo na sai mota. To haka tafiya tafi. Yawwa, na yi aure, Allah ya bani 'ya'ya, kuma Allah ya inganta su, ya musu albarka. So wannan yana buƙatar haƙuri da juriya da bin iyaye kuma, ai da bin na gaba. Duk wa'annan in ka ɗauka da kai wannan, in baka yi wa'annan ba, to sai ka ga lacuna a ciki, sai ka ga matsala. To idan kai wannan, kai haƙuri, ka bi ko yanzu misali yake baka, kwanaki da gani a social media, wai wani ne yake son wani fili na abokinsa, ya ce sai mai ko bai sai da mai ba, wai amma sai yake ganin yadda zai kwaci abin kawai, Bari ya yi poison ɗin shi ya mutu ya anshi takardun filin. Da ya yi poison ɗin shi ya ga bai mutu ba, ya kira wani abokin shi, suka je suka sassara mai wuƙa. Bayan sun kashe shi kuma suka zo suka ƙona gawan, wai dan dai ya anshi takardun filin. Kuma aka kama shi.
Mai gari ya waya.
To irin wannan duk rayuwa ce da ta gurɓace, Malam Suleiman, da mata da maza, kowa abin duniya yake so. Kuma wai ba za ka yi wahala ka samu ba, a'a, ka fi son ka samu ta hanyar sauƙi. Kuma babu wani abu mai sauƙi yanzu.
Daga ƙarshe, menene kiranka ga al'ummar arewacin Najeriya?
Mu canja tsarinmu. Najeriya ba irin ta jiya ba ce. Kaga da ganin ta yau ma za ta canja. Kuma in ka duba ga mai hankali, kukan kurciya jawabi ne. Ai kaga ta taho canjawar. Kuma duk ga misalai abin da ake nunawa, a'a, mu 'yan arewan nan mu ci ma zaune ne. Amma wallahi na tabbatar maka idan za mu tsaya mu dage mu yi abin da iyaye da kakanni suka gaya mana, mu koma harkar nomanmu, mu matsawa matasa su yi sana'a, mu matsawa matasa su yi karatu, gwamnoninmu da local government, mu matsa mu gyara makarantunmu, mu manta da iya inda za su iya, wanda za su iya digiri su je su yi, wanda za koyi sana'a hannu su yi, koyi sana'a hannu. Kafin ka rufe maganar wannan abun fa, Awolowo ya yi fa tun in the 50s. Inda ba za ka iya karatu ba zai ce akwai ma makanikanci. Haka suka koyi kafinta, haka koyi makanikanci, yan tuka taxi, duk haka. Shi yasa an ka je Ibadan ta fi ko ina taxi daga nan, tun da ita ce headquarter Western Nigeria a lokacin. To mu koma kan mu rena sana'a, da matanmu da mazanmu. Domin idan ka hana 'yarka ta karatu, to ba za ka hana ta yin TikTok ba. Inda wanda social media ta lalata mana zuri'ar yara, gashi kana kallo, da maza da mata.
Masu kallo da sauraro, duka duka iya abin da lokaci ya ba mu damar kawo kenan a shirin Mazan Jiya, wanda muka tattauna da Malam Muhammad Abubakar, wanda muka je gwagwarmayar rayuwarsa, faɗi tashi da ya sha, da kuma yadda aka taimaki al'umma domin kasancewa an gudu tare an tsira tare. Yanzu kuwa a madadin shi bakon da muka tattauna da shi ne Muhammad Suleiman Yobe, a madadin Abu Ubaida Danjuma Ladan, nake cewa mu kasance da ku a wani mako domin ji da kuma kallon wani sabon shirin namu.